Washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalla li wajhihi. So da ka tafi kawai ka gane da kuke ciki ne. So da ku gane me kuke a sallah. Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, har ka gama sallah. Sallah naka haka take, babu wani abu da ya wuce wannan ɗan uwa.
Allah saka.
Allah ya karɓi ibada. So da ka ake son sai ka karkaɗe zuciyarka ka manta da komai min ma'anawiyatin wa in waqafta bayna yaday Allah, in ka tsaya gaban Allah, wal kushi wa tazakkur annahu waqifu bayna yaday Mawla, ka riƙa tuna cewa kana gaban sayyidin kai, wa annahu muttalu alai, yana tsinkaya, yara yana ganin ka. Fa hina idhin yazharu ala jawarihi hay'atiha, sai ka kamar sallan gaba ɗaya ta bayyana a gaban uwanka. Ma dama mun biya. هذا أحد القولين، وقول الصحيح أنها تنتهي في سائر الأوقات لما روي، saboda abin da aka rawaito, anna fata min al-ansar, wani saurayi cikin nasara, kana yusalli ma'a rasulillah, yana sallah da manzo Allah, amma la yadda shi min al-fawahish, bai bar duk abin da ke na alfasha ba, idan ta kafta sai ya aikata. Ko safalin nabi sallallahu alaihi wasallam halu, sai zuciya rasulullahi, ga ni kullum na sallah bayan ka, na zo na musulunta, na bar iyaye, na bar dangi, ina ta sallah a bayan ka, to amma ni na ji yanzu an ce tarbiya an alfasha ko wani munkar, to amma ni ina sallah a bayan ka, duk abin da nake na barna ban bari ba, ban bari ba, ina ta san ban saba ma Allah, ban bari ba. Fa qala rasulullah, manzo Allah ce inna salati sumtahu falan yusbit an taba wa sun hali. Wannan sallar nashi ta bai ga sallah a zuciyar shi da wani abu, akwai abin da yake haɗawa da shi a zuciya, bai karkaɗe zuciyar ya bar wa Allah. Ku je ku gaya mishi ƙarya yake, tuban da ya yi akwai wani abu, akwai wani abu. Da aka je aka faɗa, sai tun da ya dare ya ce kai, wannan addinin in za a shige shi gaba ɗaya a shiga, in za ka ɓoye wani abu ma kai ana ganin ka. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Sai annabi ya kira ya ce Allah ya ce maka shigo gaba ɗaya, ce gaskiya ban shigo gaba ɗaya ba. Ni dama dai na ga wa iyaye na ba wani addini zan zo zan yi ba, zan zo ne ɗan gaggano abin da kuke sai in koma. Shi yasa abubuwan ba, amma daga yau, daga yau, daga yau ina gaya maka ya Rasulullah, shi ko Ubangijinmu ba zan gaya mashi ba, dan na lura yana gani na shigo gaba ɗaya. Daga leƙen asiri ya zama kuma shi ne SS ɗin manzon Allah. Wani an ba da sala, an karɓo daga alu ba'al sala, sala ko alu sala ɗin ƙwarai, ba mu ne alu, mu ne salafiya. To in ku ne salafiya, je ka tambayi ɗan gumi ko zuwa ya ku, je ka tambayi ɗan gidan gumi, ka ce kai ne ɗan salafiya, to ɗan salafiya zai tambayi ɗan gidan gumi. In ka zagi ɗan gidan gumi, to tambayi Albanin Zaria, tun bai mutu ba ya faɗi wannan abubuwa. Ba da gumi ne kawai ya faɗi wannan ba, shi ba ne, ba da Amin ne kawai ya faɗi wannan ba, Albani ma ya faɗa, ya faɗi maganganu da yawa. Don haka ya kamata mu lura da cewa addini ba abun wasa ba ne. Annahu kana ba'd salat, annahu kana idza qama ila salati, in ya miƙe a wajen sallah irta'ada. Wallahi akwai irin salafus salih manya mutaqaddimina, akwai wanda in ya zo ya kafa kafa shi, ya ɗaga hannu, ya kudurta niyyar sallah, ya kabbara. In ya ɗaga hannu haka, kafin ma ya kabbara za ga jiki shi na far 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 far, yana cikin tsoro, yana cikin tsoro. Za ga idan shi ya yi ja, tsigar jikin shi ya tashi. In ya kabbara a lokacin, wallahi da za ka zo ka soka maka allura ba zai ji ba, ka biyo ta gaba ma da allura ba zai ji ba. Amma kai ka kabbara sallah wani ya ka da musulla yaya zai ce salamu alaikum, ai mutum zai sallame sallai. To wallahi ma da shi in ya kabbara idan shi ja yake, tsigar jikin shi tashi yake, komai nashi rikicewa yake, ya koma zuwa ga Allah. Fakallama bi zalika faqala inni waqifun bayna yaday Allah ta'ala.
Sai aka ce me yasa in ka zo sallah komi na kai ke jirki kyau, komi sanyi sai ka yi zuba, kai jikinka ya ta rawa? Sai ya ce ai ina tsaye ne fa gaban Ubangiji na Allah, wa haqqun li hadha min mulukin dunya. Yanzu dan Allah da a ce wani ne cikin manyan duniya ya kira ni ya ce zo gabana, a ce wani babba ne a duniya ya kira ni, ya za gani? Duk da rikici, duk zan yi karkar. Za cikin wannan wuna ce Buhari na kira ka, to a yi tumbun ne yanzu ko a ce malam Tinubu na kira ka, ka zo gaban Tinubu yaya? A yadda kake talaka baka taɓa shiga Abuja ba, a ce Tinubu na kira ka, za ka rasa a duniyar nan na garin ko ma riga za ka sa wani in an murza hula nan za ka ga wani irin abu ko dan ana tunanin yanzu ba za ka je ka tsaya a gaban wanda babu kamar shi ya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda da kai da shi duk za ku je ku tsaya za ku zama ɗaya. Ya ce saboda haka dole ne in wannan fa kai ba ma'a malikul muluk, yaya mamallakin masu mulki. Wa amma min salati khilafu zalika, wa amma wanda duk sallan shi take da sabanin wannan, bi an kana la khushu'a fiha, sallah babu tsoro ciki, babu tunanin lahira, babu tunanin na aikata kaza ko Allah zai yafe mu, babu tunanin gashi yanzu nan na yi kaza na laifi ya zan kare da Allah, na zo sallah ga laifi kaza, Allah ka yafe mu, Allah ina tuba, Allah na zo gaban ka, babu kwarjini. Fa ina la takunu sababan fi dayatin an alfasha, ba za ta zama dalilin hana alfasha ba wal munkar da munkar, bal yastamiru ala ma huwa alayhi min al-bu'd. Karke za ka ƙara nisa ne kawai da Allah, aka ce nisa ne ga Allah. So da haka yan uwan ka tsado da ka tinka kana ma alura ka fara tuna laifuka da kai. Ai kowane mutum ya san abin da ke tsakanin shi da Allah. Ka fara tuna irin abubuwan da kai, ka ce oh Allah ya hana kaza, Allah gashi na aikata, to gashi dai wannan alula ina yi ne in tsarkake gaɓoɓi na zance in gana da Ubangiji na. Da ka tsaya ka tuno laifuffukan ka ɗan uwa, ka fara tuna me kai, kuma ka riƙa kallon kaman ga jahannama a gaban ka, sai ka riƙa ganin kaman ga ramin wutar jahannama ga aljanna daga can gaba. Abin da za ka aje kenan a sallah, gaban ka ga wuta nan, kuma zunuban nan da na aikata fa wannan gurin in ba ya fi mun akai ba zan fa shiga wutar nan. Yau sai kai ta hararo irin wannan. Amma kana sallah kana tuno buhuna, kana sallah kana tuno yanzu haka an gama abinci ka yi tururin ma kana gani, ina magana? Amma ba magana. Ka riƙa ganin ga wutan jahannama a gaban ka ga aljanna can, sai fa ka tsallake nan zaka. To me zai hana ka tsallake? Zunubin nan ne da na yi kaza, abun nan da na yi kaza, to Allah na tuba, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe. Haka za ka riƙa hararo su, kana kawo su. Lima warada abin da ya zo, mallam tantahi salati an alfasha wal munkari, wanda sallan shi ba ta hana shi alfasa da munkari ba, lan tazidu min Allah illa bu'dan, ba za ta ƙara ba komai tsakanin da Allah ba sai nisa. Allah ka kiyaye. Wala tujadilu ahlul kitab, ya ku wanda muka ba mu littafi kar ku jayayya, sauran mai shirku, illa billati ya hasan, sai abin da yake mai kyau. Kar ka je kan gurin hira a dinga musu, a dinga musu da kai, garin musu ma waɗansu a sa dantse, ƙarya ne wallahi tallahi ƙarya kake, billahi allazi la ilaha ƙarya kake. Kuma in kaje wajen ka ji kawai akan aikin banza ne, ba abin da zai kare su ma a duniyar su ba ne balle lahira. Kawai musu yanzu ya zo ana zaunawa a dinga musu, ai wallahi tallahi Tinubu ba ɗan gari kaza ba ne, ƙarya wallahi a je a tambaya ɗan wannan gari. To in ya zama ɗan gari ko ba ɗan gari ba, me ka ƙaru da shi? Wallahi ɗan majalisar yana da gaskiya, wallahi tallahi bai da gaskiya. To in ya zama yana da gaskiya, gaskiya zai amfane ka? Ba zai amfane ka ba. In ya zama ba yi da gaskiya, rashin gaskiya zai cuce ka? Ba zai cuce ka ba. Da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka, ka bar abin da yake da kokonto ka je abin da bai da kokonto gare ka. Min musul islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Wallahi duk abin da ba ruwanka ka nuna ba ruwanka, ba ruwanka.
Duk waɗannan musan mushe a je a yi ta musu, a yi ta musu. Waɗansu kawai sai wani ya zo ya ce na ga kaza, wallahi an turo kaza, sai wani ya ce ƙarya ne, ce wallahi gaskiya ne, gashi na gani jiya an turo mu, ai wallahi talla an yi kaza a guri kaza, an yi kaza. Kawai ba abin da zai amfani ka ba. Kuma abin da muka kasa ganewa, duk wani abubuwan ba za a rubuta mana cikin littafin. Ranar alkiyama ba za a tashi kana musu a kan abin da bai shafe ka ba, kuma duk an rubuta maka a littafin ka, ka cika littafin ka tar da zantuttukan banza, ba istighfari, ba salati, ba la ilaha illallah. Amma ba an ce maka da istighfari da salatin da la ilaha illallah duk aikin banza ne, ka bari, duk ka bari, duk ka bari. Amma mai ce maka aikin banza ne bai hana ka zuwa wajen musu ba, bai hana ka zuwa wajen jayayya ba. Duk abin da za ka yi in dai ka ta tashi shi kenan, ka je ka yi kawai shi kenan. Yan uwa, wallahi mu dawo mu karɓi saƙon nan da Alƙur'ani yake gaya mana. Kar mu je muna jayayya akan abin da ba zai amfane mu, mu koma zuwa ga abin da zai amfane mu, abin da yake da amfani. Abin da yake da amfani yana da dalili, yana da abubuwa tsaftatattu, to su ne za mu zo mu yi magana a kai, su ne za mu yi jayayya a kai. Amma a ka koma haka ma, su ne za su mana amfani, amma ba kawai maganganu da jayayya da musu ba. Waɗannan ba za su amfani mu. Allah ya kiyaye mu. Amma ba haka ba. Illa allazina amanu, sai wanda suka yi imani. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati illa shine illa billati ahsan, sai abin da yake mai kyau, kamar kira zuwa ga ayoyin Allah. Wannan idan mutum ya zo ya ce wani ya gaya min cewa ɗariƙa ba gaskiya ba ne, ɗariƙa ba addini ba ne, sai ka ce a'a, ɗariƙa addini. A nan ku yi jayayya da shi, ka ja da shi, ka nuna masa ɗariƙa gaskiya ne, domin ɗariƙa istighfari ne, salati ne, la ilaha illallah. Sai ya ce to dan menene ba za a yi ba sai an karɓa wajen Shehu Tijjani? Sai ka ce mishi to shi wanda ya ce maka kar a yi, menene aƙidar shi? Misali sai ya ce Izala yake, ce to shi ma karɓuwa ya wajen Gumi, shi ma ya karɓa ne, shi ne shehun ɗariƙar Izala, ko kuma babban muridin shi wanda yake biye da shi, Malam Sama'ila Jos, a wajensu dai ake karɓa, ko dai a can ko a nan. Dole ko ka kama ɗariƙar Tijjaniya, kai istighfari, kai salati, kai la ilaha illallah, kai zikiri da yawa, ka je aljanna, ko ka kama ɗariƙar zagin waliyai, zagin alarammomi, ƙin duka wa na gaba, kowa ɗan wuta ne, iyayen annabi na wuta. To ai wannan ɗariƙa abin da take karantarwa ke. In ma ka ji mutum ya ce maka ba haka ba ne, ƙarya yake, wallahi wannan abu na zuciya, sai dai bai shiga wannan hanyar ba. Dole yana shiga zai yarda cewa duk wanda suka mutu ba su yi wannan ƙungiyar ba ‘yan wuta ne. To a zo a lissafa daga shekaru 40 da ɗan wani abu kaɗan zuwa yanzu aka sami ‘yan aljanna, can ba duk ‘yan wuta ne. Kenan za ka haɗa da tabi'i na ta tabi'i tabi'i na su Imam Malik, Imam Ashab, Abu Hanifa, Imam Hanbal, Abubakar, Umar, Usmanu, Sayyidina Ali, ko duk sun yi ne? Ai ba su yi ba. Kenan duk waɗannan su ba musulmi ba ne sai kai. A karamaka a gana jinjina mishi ko? So da ka in irin wannan jayayyar ne, to ka ja da mutumin da ya kawo ƙarya yake son ya danne gaskiya, ka ja da shi. Illa allazina zalamu minhum bi an harabu wa abu an yaqiru fil jizyati wa qalu amanna, suka ce mun imani bil ladzi unzila ilayka wa ma unzila ilaykum, mun imani da abin da aka saukar mana, mun imani da abin da aka saukar mana, wa ilahuna Ubangiji wa ilahukum Ubangiji wahidu guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mun jawo. Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab ya rasulullah, haka nan mun saukar da alqur'ani gare ka, kama anzalna ilayka tawrata, kamar yadda muka saukar da taura gare su.
Walladina atinahum alkitaba, wanda muka ba su at-taura, kamar Abdullahi bin Salam, yu'minuna bi, sun yi imani da shi. Wa min ha'ula'i, da waɗannan mutanen Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda suka yi imani da shi kamar su Abdullahi dan Salam. Kuma yajhadu bi ayatina, ba wanda ke jayayya da ayoyin Alqur'ani illa al-kafirun, sai kafirai. Ba yahude shi ke jayayya da ayoyin Alqur'ani, sai munafiki wanda ya san gaskiya kuma ya koye gaskiya. Ina ga wani gaban yaro, wani gatoto da shi, kaga idan shi ma lalle wannan gaskiya anya kai wannan daga gidan daga Dawano yake, gaskiya daga gidan mahaukatan nan. Ina jin wasu ruwa ya kuɓuce ya zo ya iya karatu. Wai Profesa Makari wai jahili, ya ajiye ido haka, wai jahili ne, wai su sun haddace Alƙur'ani, haka yake, sun haddace Alƙur'ani tun suna ƙanana, duk wannan ma Buhari ne. Na ce kai, wannan ya kamata na kusa su gane, wallahi zai ciji wani, yana gab zai ciji wani. To ai ko Ibn Taymiyya ya fito, ko Ibn Taymiyya ya zo ya ga Profesa Makari, ƙarya yake ce jahili. Duniya dai ba wani wanda zai zo a yau dai wani daga cikin sabon manzon Allah ya dawo ya zo ya ga Makari, sai ya yi sha'awa ya ce kai, addinin musulunci ya yi. Ibrahim dai, a ga Ibrahim dai, ya ga Ibrahim a ce wai zai ce masa jahili. To ina ga sai dai mahaukacin da ya fito gidan dawa ya kwato. Ina dan zai kama shi, kaga yadda yake. Na ce kai, ni da ya ne mai kama na, amma na ga Imam Aliyu na Zariyar Yola, na ga ya fara taɓa shi, amma ya ce zai gora sallah da shi, zai tauna gora sallah da shi. Kuma ba magana ba ma shiga irin waɗannan abubuwan, mun san akwai samari wanda suke tsaye a kan irin wannan rubdugun, kuma ba za su ƙyale ba. Na ga Abul Fatai ma ya ɗan shafa kansa ya wuce. Bari a yi sallah, zai gamu da gaban shi. Kuma in ba su sani ba, ya kamata ma duniya ta gane daga Nijar yake. Ina ganin an samu shi a Mangala ne. Aka ɗauke shi. Kan da wannan sun toge a kai wallahi. Ba da hankali bai san abin da yake yi ba. Allah gabar wannan professor da ya yi minista Pantami, da ya ga magana, na ga da ya gani sai riƙe kai ta tsere da dariya. Ba zai yi magana ba, shi baya magana. So tun da shi malami ne, ai ya san abin da ake. Haka lokacin da ma da shi Alƙur'ani ka ce mar jahili, ma da ci ma duk hadisan nan, duk in yau da Buhari da Musulmi za su ɓata, wallahi tallahi Ibrahim Makari zai mai da su. Wallahi su ɓata, a kulle shi a ɗaki, zai ɗau alƙalami ya mai da su daidai. Ba wanda ke da irin shi sai mu. Ba wanda ke da irin shi sai mu. Na kira mahaifin yanzu nan muna tasowa. Na ce za mu je wajen karatu, ya ce to na dai ji na jiya, yau ma za a yi zafi ne ko sanyi? Na ce ai ni dama ba na zafi a karfa kan malam Makari. Muna duk karatun da muna tare da shi na mahaifinsa. Shi za ma ni ma na magana, dan ne magana kai kan yi ta masifa, ya ce ba ɗan ka ba ne, ka rabu da wanda za su yi su. To amma wannan abin da na gani, ni na son nuna wa mutane ne wallahi su kula da mahaukata. Ka san mahaukaci wani lokacin da ya samu ɗan dama in ya sawo riga, ko ba ga wani fim ba, wani mahaukaci ya sa riga ya zo na jan carbi. Ibro ya zo ya yi ƙwace ce menene, ya ce ƙwarai ƙwarai. An yi ma ya ce ƙwarai ƙwarai. Da ya matsa ya ce sai bayan kwana biyu, ya ce kai. To irin wannan sai bayan kwana biyu ne suka bari yana tafi. Sai bayan kwana biyu, to sai bayan kwana biyu ne. Wallahi gara sai bayan kwana biyu da wannan. Gara ƙwarai ƙwarai da wannan. An jima kaɗan wannan cizo zai. Haka ba idan yake kikin yana haka. Wai Malam Ibrahim Makari, wai bai san abin da yake me ma ya iya. Kuma duk abin da aka karantar da ma, kuma kawai fa daga zangar shi Malam Ibrahim Makari ya ce Ibn Taymiyyah ya yi magana akan cewa za a iya zuwa makabarta a yi addu'a kuma Allah zai biya buƙata. Zangar wannan kalmar ne bai je yana wani abu a kai. Ya fara misali, wai suna da littafi mene suna da, ya dinga faɗan kuma duk ƙarya ne wallahi.
Da ka bi irin waɗannan abubuwa, idan ka ce ba za ka to irin wannan jayayyar, to shi zai zama kamar ibada ne, sunna ce. Dole a zo a shafa shi ya gane ana gani shi. Fallazina atainahumul kitaba shine ko wa kadhalika anzalna ilayka kitab wa ila shine fallazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi kamar Abdullahi dan Salam, yu'minuna bi, sun imani da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi wa man yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Wa ma kunta tatlu min qabli.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Iza.
إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa ma kunta ya rasulullah, baka zama tatalu min qabli, kafin zuwan alqur'ani baka taba gaya wani abin da ke cikin alqur'ani ko baki ɗaya ba, min kitabi, wala taqutuhu bi yaminika, kuma baka taba ɗaukar alƙalami da takarda ka rubuta shi da hannunka ba. Da a ce kafin alƙur'ani ya zo manzon Allah yana rubutu yana karatu, to tabbas da an samu matsala, za su ce shi ya rubuta. To shi bai taɓa koyon karatu wajen wani ba, ba a taɓa ganin manzo Allah ya ɗau alƙalami da takarda yana rubutu ba. Manzo Allah bai taɓa rubutu a takarda. Yanzu in annabi ya riƙe alƙalami zai rubutu da shi, alƙalamin zai yi zai zauna? Ai yana riƙe shi wallahi riƙewa ne. Wace takarda ne za ta yadda annabi ya ɗona wani abu a jikinta? Zai yiwu? Ba za ta iya ɗauka ba wallahi, ba za ta ɗauka ba. Matsayin shi duk ya wuce wannan. Bai rubutu, bai karatu, ya wuce mai rubutu, ya wuce mai karatu ilimi. Bai rubuta ba ya wuce rubutu, bai karanta ba ya wuce mai karatu. Annabi Muhammad. Idan lartabar mubtilun, da sun yi kokoto zai su ta dama ya rubuta ne. Wa qalu allazina fi tawrat annahu man la yaqra wa la yaktub. Kuma a cikin at-taura an ce annabin karken zamani bai koyi karatu wajen kowa ba, baya kuma rubutu a takarda. Kuma suka zo suka tadda mazala, sun bi cikin Makka, duk manyan da ke Makka, duk iskancin Abuja, an tambaye shi, wai wannan yaron da aka haife shi a gaban ko kun taɓa ganin yana rubutu? Ya ce kai, ni dai gaskiya ban taɓa jin an ce yana rubutu ba. To ya taɓa rubuta wasiƙa? A kun taɓa ganin an kawo mana wasiƙa ya karɓa yana karantawa? Aka ce a'a. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai ɗau takarda ya mata haka, wallahi nan kewa za ta yi. Ai ba za ta ɗauka ba, ba za ta ɗauka ba. Suka ce ba su taɓa gani ba. To kun taɓa jin ya yi tafiya ya ji anguwa? Suka ce ai shi fa tun da aka haife shi ba, amma kai shi raino Sa'adu, rainon bai ɗore ba ya dawo. Bai taɓa zuwa wani guri ba, bai zuwa kasuwa a wani guri. In ka ga shiga kasuwa nan su ko kaza da yake shiga. Sau da haka shi bai taɓa yin wani abu ba. To wannan abubuwan da yake a ina ya samu? Suka ce to mu shi ne muna ganin dai kila ya haɗu da shedan, shedan ne ya shafe shi. Sai wani abu ga wani gaji wani ta ya ce sai abu sai wani ɗan banza mai ƙaton kafan nan ya zo ya ce eh, amma fa ya ga yana shiga wajen maƙerin can. Akwai wani maƙeri, maƙerin ya gwani ne wajen karatun attaura. To in yana ƙira sai ya mai da irin kamar mace na niƙa tana waƙa. To shi in yana ƙiran yana waƙa, yana ƙiran yana waƙa, waƙan shi ne karatun attaura. Shi ko manzala yana karatun attauran sai ya je ya zauna a maƙera, ya ta jin attauran, ya ta jin attauran, yana jin daɗi. Sai ya ce wannan maƙerin shi ke koya mishi. Sai Abuja ne ce kai, maƙerin nan fa bai iya larabci ba, ba ko ne ba, shi bai iya larabci ba, baya ma jin larabci. Karatun da yake na attaura ne, kuma attaura ba da larabci take ba. Kai a sake wani labari. Ya ƙi, saboda ana neman ya za a samu shi. Balhuwa ayatun bayyinat.
Ayoyi ne mabayyana fi sudur ladina utul ilma, ga ƙirjin wanda muka ba su ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba masu jayayya da ayoyin mu illa zalimun, sai kafirai. Wa qalu, suka ce laula unzila alayhi ayatun min rabbi, idan ya ce daga Ubangiji shi wannan manzon namu Muhammad, to ya zo da wata aya mana ga Ubangiji, kamar na kata Salihu, kamar sandan Annabi Musa, kamar kabaki da Annabi Isa ya zo. Kaga an cewa Annabi Isa, in kai annabi ne, to muna son mu ga wani katon daro ko kwano tare da abinci daga sama, kawai ya sauko daga sama. Ai kaga haka suke Annabi Isa ko in kai annabi ne, to mu ga wani kabaki ya sauko daga sama mana. Ya ce to ba damuwa, zai sauko. Idan ya sauko kuma nan take dai a gurguje da yake ba malin ba ne, ya ce alamar rabbana anzala lana ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna iyyaha wa anta khairur raziqin. Sai ga kawai katon daro ya sauko daga sama ko kwano, diyar da dai zaka iya fahimta. Ya sauko da wani lullubi yadda ka san irin amaren da. Ka san da za a kawo tuma ƙasa a rufe maka kwano, kai an yi gari da. Amma yanzu ɗan jin malolo ka dawo mai amarya ne. Da tsalle za ta tare ka, kwanon ma an kai ka ban kaɗar. Da ja ina abinci na ni ba ga can ba, ɗauka mana. Na amarya aka ake, amma na da ta lulluɓa tana jin kunyanka, tana girmama ka. Sunan ka ma ba za ta faɗa ba, amma yanzu malami ya ce, u ai ɓoye sunan miji ma haramun ne. Allah ya kiyaye. So daka wannan katon abin ya sauko da wani irin mulullubi. Annabi Isa ya ce to ku zo ga abin da kuka nema. Sai ya buɗe, sai aka ga akwai wani tana da ɓangarori guda bakwai. Akwai ɓangaren tuwo, akwai ɓangaren waina, akwai ɓangaren kaza, akwai ɓangaren kaza, akwai ɓangaren zuma. Sai ya ce to ku zo ku ci. Sai suka ce to kai, zaɓaɓɓen Allah ka fara ci mana. Ya ce ba ruwa na, ban nema ba, ba zan ci ba. Sai kuma suka ce gaskiya abun ba da wuya, sai a kalli sama a kalli abinci, kuma ya ƙi ci. Sai suka ce gaskiya ne ba shi zai ci, to ni na nema, ni ban nema ba. Da suka ƙi sai Annabi Isa ya je ya nemo makafi, guragu, kutare, masu da irin yan kumaman nan masu tafiya suna kubul-kubul, aka nan nemo su aka tara su. Sai Annabi Isa ya ce ku ci. Da zarar kuturu ya kai mutu naushi sai ya tsuzu, yana ci shi kenan komai ya warke. Da zarar makaho ya ɗiba ya ɗaga, kafin ya kai idan shi ya ga me ya ɗebo a hannu. Da zarar gurgu ya ci kawai sai ga ya harba ƙafa, labari ya yi daidai. Komai wallahi ma da duk wanda ya ci sai ya warke. Wani ɗan talaka ma irin ɗan kuma man nan in ya ci gobe kawai sai ya zama ya alhajin Allah. Kuɗi talaka ya ce kuɗi, makaho ya ce ya warke, gurgu ya ce ya miƙe, kuturu ya ci ya tsotse su samu, mai ciki kwajaja irin ɗan kwajajen ciki nan ciki ya flat, komai lafiya lau. Suna gama ci sai ta tashi. Sai suka ce to ai ya kamata fa abun nan ashe haka ne, ai za mu ce za ta dawo. Sai ta riƙa sauka sati sati ko kwana 40 40. Sai suka zama aka ce to fa duk wanda ya ci kare koyi, ka ci ka tashi a gudu. To ana ci ba sai a ga Annabi Isa ma sai a ɗan ya kuta. Bayan an ce kara koyi, to Allah za ka koye ma. Ƙarke dai wannan abun sai da ya zame musu bala'i. To shine aka ce wa Annabi Muhammad ya haka. To in an sako da kabaki aka ƙaryata, azaba zai sauko ko ba zai sauka ba? Da naƙata Salihu ta zo aka kashe ta, azaba sauka ko bai sauka ba? Da Annabi Musa ya dasa ya da sanda aka yi imani, azaba sauka ko bai sauka ba? To Allah ya yi alƙawarin al'ummar manzo Allah ba za a saukar musu da bala'i. Da aka ga maganar aya ba ta taso ba. So da haka waɗannan abubuwan duk da kuke ji cewa ai ba a zo da kaza ba, ba a zo da kaza ba, ko an zo da shi ba za su imani. Wallahu ga musu innama la zuwa da aya inna la yana wajen Allah ne wa inna ma ana nadhirun, ni mai gargaɗi ne mubinin a bayyane. Jama'a.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن
Bai isar musu ba anna anzalnahu ilaykal kitab, mu muka saukar da littafi gare ka, alqur'ani, yutla alaihim, ana karantawa gare su, ko ayatun mustamiratun lin qira'i da lan qira'a, aya ne mai zartuwa ka babu karewa, bi kira ma zikira min al-ayat. Inna fi zalika, wannan al-mazkur abun ambato, la rahmatu, rahma ne, wa zikiran, wa'azi, izatan liqaumin yu'minun, ga mutane da suka yi imani. Kul, ga musu, ya rasulullah, kafa billahi bayni wa bainakum shahida, shaida ya isa tsakanina da ku, Allah ya san na isar da sako. Shahida ya alama ma fi samawati, Allah yana da masaniya abin da ke sama bakwai da kasai bakwai. Walladina amanu, wanda suka yi imani, bil batil, da barna, wa ma ya'budu min dunillah, abin da ake bauta wani Allah, wa kafaru billahi, suka kafirce wa Allah, ulaika humul khasirun, wannan sun yi asara. Allah ya sakar mu asarar rayuwa. Allah ka sakar mu asarar ayyukan da muke aikata. Kamar yadda muka sani dai, ‘yan uwa musulmi, gobe insha Allah za mu naɗe wannan gurin zama mai albarka. Zuwa jibi za ka so ka zo mu gan mu a nan, sai gaba mana ko za mu sake haɗuwa a irin wannan mahaɗar, ko kuma shi kenan an rabu kenan, Allah ba ala. So da haka dole mu riƙa lura da cewa duniyar nan za ta tashi, duniyar nan za mu bata. Wannan taruwa wallahi za mu wayi gari ba ma yi shi. Za ka dole ne mu yi taka tsantsan, mu riƙa kiyaye.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقولوا ذوقوا ما كنتم تعملون.
To jama'a, assalamu alaikum. Kafin Shehu ya fassara mana wannan ayoyi da aka ja, kamar yadda sanarwa ya gabata, mun sani gobe insha Allah war haka muna shirye-shiryen rufe tafsir. Kamar yadda aka sani, jiya an yi magana, za a yi jiya, za a yi yau, za kuma a yi gobe insha Allah.
Ya Rasulullah, suna neman gaggawan azaba, azaba ya zo, azaba don azaba ya zo, kana da gurin da zaka fake ne ko kana da gurin tserewa? La manja minka, ba inda zaka iya fakewa. Zaka neman gaggawan azaba, to ga wanda ba su san menene azaba ba. Shi sa wa yastajilunaka ya rasulullah, suna neman gaggawa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo azaba. Na laula ajalin musamman, ba duk lokacin da muka ƙididdige ba, ba duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya iyakance ga lokacin da azaba za ta zo ba, wallahi nan take da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka da duk duniya. Wala ajalin musamman la ja'ahu bil azab, da azabar ya zo. Wala yatiyannahum bagatata, da ya zo musu bagatata hum la yashuruna, ba za su fahimci lokacin zuwan su ba. Yastajilunaka bil azab, suna neman gaggawan azaba, wa inna jahannama, jahannama la muhitatan bil kafirin, mai kewayewa ne ga kafirai. Yawma yaghshihum al azab, ranar da azaba zai lulluɓe su, min fawqihim, ta sama, wa min tahti arjulihim, ta ƙarƙashin sawu, wa arjulihim, wa yaquluna, za ka ji suna cewa zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗani sakamakon abin da kuka aikata. Duk wanda yake ganin kamar lahira ba za ta zo ba, in ta zo kuma zai ga kamar ba a halicce shi ba. Za ka yi kuma musulmi mu riƙa ganin lahira nan kamar ta riga ta zo, don duk abin da aka sa masa ajali ya zo. Wa kulli qaribin atin wa kulli atin atin zahib. Eh, na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina amanu, ya bayina wanda suka yi imani, inna ardi wasi'at, ƙasata tana da yalwa, fa iyaya fa'buduni. Idan inda kake akwai kunci ba za ka iya bauta wa Allah yadda ya kamata ba, to ka tashi ka koma wani wurin. In ba za ka samu damar yin ibada a gurin da kake ba, to koma wani gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata duniya da yalwa. Kar ka zauna cikin kunci. Fi alli tasir biya lil ibadati bi an tahajara ilaiha min alamin la tasir biya nazara fi ru'afa muslimina. Wannan aya ta sauka ga raunanan musulmi na Makka, kanu fi riqi, suna cikin kunci min izharin islam, wajen bayyana da musulunci. Wannan nafsun za ya katul maut, duk numfashi za a ɗanɗana mata mutuwa. Duk wanda yake ganin ma wane ya mutu, kai ma za ka mutu. Summa ilaina turja'un, sannan nan za ku koma zuwa ga Ubangiji gaba ɗaya. Walladina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lan nubawi annahum, za mu zo saukar da su gurin masauki mina jannata aljanna gurfan rif jarimin ta ce lanar wani korama ke gudu karkashi kalidi na biya maka da ranar zama ciki. Ni'ima ajarar amili, ma dalla sakamakon ladan masu aiki. Su wane ne? Alladina sabar, wanda suka yi haƙuri ala azal mushriki, daga cutar mushrikai. Sun yi haƙuri duk cutar da za a yi musu sun daure. Na ala azal mushrikina, a bisa cutar mushrikai, sun an cutar da su sun daure, ba su hijira ba. Ala rabbi ya tawakkalu, da suka dogara ga Ubangiji. Fa yanzu ko min haythu la yahtasibun, ai azurta su inda ba su zata ba. Wa kayin
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Wa kayin kan min dabatin, da yawa dabba, la ta min rizqaha, ba za ta iya ɗaukan arzikinta mai rufin sarari. Allah ya zuƙwa, amma Allah na azurta ta. In ka kalli kiyashi, wani lokaci ya jawo abinci yana son yi amfani da shi, jan abinci yake, bai da ƙarfin da zai ɗaga abincin, amma sai dai ya ja, yana ta ja, yana ta ja, haka Allah ya azurta ya shi. Saɓanin kai da za ka yi sama da buhu, ko kai sama da buhu ka ɗaga shi ka ɗora kai tafiyar ka, to wani ba zai iya ɗauka ba don bai da ƙarfin da zai iya ɗauka lirufiya, saboda raunin wannan dabba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yarzuquha wa iyyakum. Allah ya azurta wannan mara ƙarfin, Allah ya azurta mai ƙarfin. Ayal muhajiruna wa illam takuma hujjan kai sabon manzon Allah. Wallahi yan uwa, sahabun manzon Allah ya wuce wasa. Manzon Allah ya ce sahabinsa guda ɗaya, sahabinsa guda ɗaya, in za a tara imanin mutanen da suka zo bayan sahabbai na duniya gaba ɗaya, ba zai kai rabin na sahabinsa kwana ɗaya ba. Duba ba, manzo Allah ya taso daga Makka ya shiga Madina, sahabbai suka yi ta bin shi. Wallahi tallahi, idan mutum ya zo daga Makka, tare zama suke wuni anya ko za a ga wani mai imani ya shigo. Da an go sai ya ce wannan nawa ne, wallahi na riga ka, wallahi na riga ka. Sai a je ba kai samu annabi ne, gidana za ka je. Wawa a yi dambe, mutum ya karɓa. In ya je gidan sai ya kira matan shi guda biyu, sai ya ce kowa ta kwalliya, ce zaɓi wanne ka fi so cikin su. In ya ce na fi son wannan, sai ya ce na sake ki uku dan wancan ya samu, sahabi ya samu. Ina ganin za ku yi aiko. Wallahi ya kasu riƙe mutum ya saki matan shi dan dan uwan shi sahabi ya samu. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka suka riƙe yi. Ko waɗannan mutanen ne yanzu zai zo ya zage su. An ka zagi sahabin manzo Allah, wallahi gara da uwarka ba ta haife ka. Karamin sahabi ma, balle Abubakar, balle Umar, balle Usman, balle Haidara. Ayaran nan kan da ka zage su kamar ka kira sunan annabi ne karar ka zaga. Karara Haka wallahi ƴan uwa musulmi, waɗannan mutanen kawai sai dai mu ci Allah ba mu albarkaci. Na'am, wala in sa'altu wa samiu shi ne aka ne ko? Wala in sa'altu mun ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai bakwai, ya halicci kasa, wa sakara shamsa, wa ke da gudan rana ya hore ta take tafiya, wal qamara, wa ke da gudan wata, la yaqulun lalla, za su kai sun ce Allah ne, ba gunki ba ne. To ba Allah ya bakuna ya kuma kuke juyawa ku imani da wanda ke da halittar mana. Allah ya rizqa liman yasha. Allah ki shi ke yalwata arziki ga wanda ya so. Allah ka yalwata mana. Min ibadi, cikin bayi, in an baka arzikin ko imtihanan ana gwada kai. Sai a baka arziki da yawa, sai Allah ya zuba maka ido ya ga yaya za ka yi da shi. Za ka ba talakawa haƙƙinsu, za ka ba Allah rancen da ya ce ka bashi, za ka iya taimakon addinin ko ba za ka iya ba. Duk wanda ke da dukiya wallahi ya daina mafarkin nashi ne, ba naka ba ne. Naka a ciki wanda ka cire kai sutura. Akwai na Allah Tabaraka wa ta'ala da yake son ya aje maka alƙiyama ta. Akwai na talakawa wanda sun tabbatar kana da arziki, akwai nasu a ciki. Wallahi akwai nasu. Wallahi akwai nasu. Dole ne ka taimaki talaka gwargwadon iko. Dole ka bayar wajen inganta ibada da wajen abubuwan da za a yi domin lahira. Sai kuma ka ci naka ka yi sutura. Idan ka je kana ta wani alfahari, kana ta sayan gidaje, kana ta sayan fulotai, kana ta sayan gonaki, aka ɗauka lawo, duk wannan wani abu ne kawai zinatin ne wata fakurin bainan nasu. Kawai alfahari ne a ce kana da su. Amma abin kawai duk guda ɗaya ne za ka yi amfani da shi. Muna kira ga wannan, Allah ya yalwata su, Allah ya hore musu, su sai lahira da wannan abin da Allah ya hore musu. Kar ka riƙe ka ƙi bayarwa. Kar ka riƙe ka ƙi bayarwa. Ƙoro mummunan abu ne. Ka bayar, wanda ka ba ɗin shi ne naka. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ya kuntata lokacin shi, inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai, alhamdulillah. Muna son mu ɗauki nan sai mu kwana akan sura, in Allah ya kaddata gobe baɗi sai mu ga wuri. To da haka alhamdulillah, Allah ya tara ma tara salamu taruwa ta min cewa Allah shi kan malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya ƙara wa maulanmu Shehu Ɗahiru lafiya. Allah ya ƙara wa maulanmu lafiya. Aka ce Shehu ana ta ce ka mutu, ya ce to na nan dai da saura. Za dai a ƙara taɓa dan ɗan tsakanin ana ta fasto wai Shehu Ɗahiru ya rasu. A ta ai ba komai, ba wanda damuwa ba ne, mu ya ce kar kowa ya damu. Wannan abu ne mai sauƙi, an ce wa Annabi Muhammadu ma ya mutu. Ai an shelanta aka ce manzon Allah ya mutu. Sai wani ya ce in ya mutu irji'u an dinukum, ku dawo ku bar addinin. Muhammadu ya mutu, ya ce to ko wannan mutu sai a bar addini? Ai ba ne yake wa addini ba. Alhamdulillah, akwai tambayoyi?
Ya akwai.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Mai tambaya na farko yana cewa kamar shi da yake da abokanai suna zaune ko yaushe suna tare, amma idan lokacin sallah ya yi ba za su tashi su je su yi sallah ba. Shin ya halatta ya rabu da su kwata-kwata?
A to ya zauna tare da su, almar'u ma'a man ahabba. In dai kana tare da abokanka wanda ba sa sallah kuma ka ƙi rabuwa da su, to kuna nan tare har yau. Domin ko naka sallar sai sun ɓangare maka wani abu a tsakani. Wallahi ka haƙura da su, ka haƙura da su. Ai za ƙarke za ka haƙura da uwarka za ta mutu, za ka haƙura da ubanka zai mutu in ba su mutu ba. To aboki ne ba za ka rabu da shi ba, za ma ka bar duniya. Idan ba su gyara ba sun riƙa sallah ba, ka haƙura da zama da su, ka canza gurin zama. Su ma ɗin muna roƙon su dan Allah, don Annabi Muhammad. Su gyara, su daina barin sallah, su riƙa yin ta. Allah ya sa mu Muhammad.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa kamar mutumin da ya tara amfanin gonarsa sai bai fitar da zakka a cikin amfanin gonar ba, shin ya halatta ya ƙirga kuɗin wannan zakkan ya bayar da kuɗi?
Babu laifi, an fi son dai a kayan gona ke ba da zakka, amma idan ya zama da baka bayar ba, kana iya ƙirga kuɗi daidai da na kayan gonan ka bayar. Amma an fi son ka ba da kayan gona ka cire shi ka miƙa ya na.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa kamar mutumin da aka mutu aka bar masa marayu, suna da gadon gonaki sannan kuma suna da gida guda biyu, suna da ɗakuna guda biyu a gidansu.
Dattijo, ban ji ba.
Mutum da yana da aka bar masa marayu, suna da gadon gonaki, sannan kuma suna da ɗakuna guda biyu a gidan. Sai lokacin da suka isa aure waɗannan marayun, sai ya musu aure, ya siyar da wannan gonar ya musu aure. Sai bayan sun girma sai yake cewa ai su ba su gaji komai ba, ba su da gadon komai.
Ya sai da gonan?
Ya sayar da gonar, sannan kuma ɗakunan nan guda biyu nan su ma dai duk ya riƙe da shi da 'ya'yan shi asali masu.
Wai gonar riƙewa yin ko kuwa?
Gonan ya siyar da ya yi musu aure da shi.
A mugu.
Su kuma da suka taso ya ce ba su ma.
Ai za a yi ma yaro aure, ai ko goro ka bayar, ko goro ko wani abu da mai yadda za a samu asalin nan. Ya yi musu auren. To kuma ɗakunan da suka gadan wa yake zaune a ciki?
Ɗakunan shi ma dai duk dai da shi da
To hayan nawa ake biya?
Ai sun riƙe ne, sun ma kori yaran a gida.
Allah ya kiyaye. Sun zama wata kuluna turasa akalan lamma wa tuhibbuna al-mala mene? To bari ka ji kalla iza dukkatil mene? Dakkan dakka. Ai kai da ji dakkan dakkan. Wallahi za ku tuba ku dawo da marayu gidansu ku ba su gani. Wallahi tallahi Allah wadaran wanda zai cinye kayan marayu ya kore shi. Da ya san abin da zai tunkara, Allah ya kiyaye. Eh, muna jan hankali in dai waɗanda suke da wannan abu. Akwai wata wasiƙa ma wata mata ta ni, wannan mata ba zai na zan da ita ba, amma dai gobe dole in karanta wasiƙa domin ban san haɗin bakin da aka yi ba. Na zo na tadda wasiƙan a mota, sai na ƙi karanta. To yau an dawo an ce in ina ƙaunar annabi in karanta, in ba na ƙaunar shi ta ji shiru. Wannan matan ba zai inda zan yi da ita ba. Ya zama mun dole gobe in karanta wasiƙar. Maimakon ta kawo musu ba wawo, in suka ji ya ne ne kawai in ji shiru. To amma Allah ya kyauta. Amma dole zan karanta gobe, ya zama dole. Na.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa shin ya halatta mace da take haila ta ɗauki wani yanki na Alƙur'ani?
A ya halatta mace da take haila ta ɗauki wani yanki na Alƙur'ani? A haramu, ba ta ɗaukar komai na Alƙur'ani. Amma an ce illal hizbu lil tahfiz, mata ne tana tilawa, tana ƙoƙarin hadda, to sai al'ada ya zo mata, kuma tana tsoron mantuwa. To shi ne wanda suka ba da damar ta ɗauki wani yanki ɗin, ni ba na tare da su. An ce dai ta riƙa yin tilawa, tana bibiyan tilawarta don kar tilawa ya ɓaci. Amma in ma ba tilawa take yi ba, kar ta yi karatun Alƙur'ani ko da da kaya. Wallahu a'lam. Ba za ta ɗauki wani yanki na Ƙur'ani ba.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa shin a salatul tasbih karatun da ake yi a ɓoye ake yi ko a fili?
Salatu tasbih ma'ana sallah mai nafila da raka'a huɗu sallama ɗaya, wanda ake karanta Fatiha, a karanta sura, a yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗansu ma suna haɗawa da wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ka haɗa da hakan ma yayi, in ka yanke a can din yayi, haɗawan ma yafi. Wannan sallah idan da daddare za ka yi, za ka yi karatun Fatiha a bayyane, sura a bayyane, subhanallahi ma duka yi a bayyane. Inda rana ne za ka yi a asirce. Wallahu a'lam.
Sai yake cewa shin za a iya yin shi dare da kuma rana ko kuma a sai wani lokaci?
Ina ga kamar na gama. Ai na gama.
Sannan sai yake cewa za a iya yin shi a watan Ramadan ko sai iya Ramadan, kuma wani sura ake karanta? Za a iya yin shi a cikin Ramadan ko kuma sai wata?
A za a iya yin shi kowane, ai manzo Allah da aka kawo ya gaya wa Abbas cewa wannan sallar kullum kai. Ya ce ya Rasulullah, in ba zan iya ba fa? Ya ce duk kwana uku yi ba baba aminsa. Sai ya ce to na kasa a kwana uku fa? Ya ce baba ka daure a kwana bakwai kai. Ya ce to da zan gaza a bakwai ɗin ba? Ya ce kai baba, to ka daure duk wata kai. Ya ce in na kasa a wata fa? Ya ce to a shekara kar ya zama kayi shekara ba ka yi ta ba. Ya ce in na kasa fa? Ya ce to baba kar dai ka je lahira ba tare da wannan sallar ba, za ka yi asara. Sannan ya ce baba me yasa? Ya ce ai ya Rasulullahi, ni kullum sai na yi su uku. Kullum zan yi da safe, zan yi da rana, zan yi da tsakiyar dare. Kullum sai na yi. Na yi tambaya ne domin sami ilimi. Saboda haka ana yi ba maganar azumi ba, ko watan azumi ko ba watan azumi ba. Na.
Sannan karatun sura da ake karantawa.
Wani duk wani sura da ta yi maka sauƙi. Sai dai na ji an ce idan mutum yana son harkar kasuwa to ya riƙa yin ta da alam na shari'a, da alam na shari'a, da kuma wani guri wanda akwai sayas tabbata da ke nan, yawwa, alam na shari'a da tabbata da in ka zo sayas ka maimaita na.
Sai wanda yake cewa a matsayin sallan wanda sai da ya riga ya yi sallah sai ya ga busasshen mani a tufafinsa, to ya sallar sa yake?
Na mene mana?
Yake cewa ya matsayin sallan wanda sai da ya riga ya idar da sallah sai ya ga da busasshen mani a tufafinsa.
Sallar mace ba zai sake ta.
Sai wanda yake cewa malam, wani siffa ne yake daidai wajen kabbaran harama?
Na?
Wani siffa ne yake daidai wajen kabbaran harama?
Wanda me?
Siffa yake daidai wajen kabbaran harama. Wani in ya zo yana ɗaga hannu ne daidai zuwa cikinsa, zuwa ƙirjinsa.
Oh.
Sannan wani yana yin kabbara bayan ya ɗaga hannu, wani yana yin kabbara a yana ɗaga hannu ne bayan ya ɗaga hannu.
A yadda ake yi Allahu, kaga ana son hazo uzure ka, hannayenka su zama wajen kunnuwanka. Allahu akbar. Eh.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, shin zaman hutu ya halatta a sallah?
Zama me?
Zaman hutu wanda mutum ya ɗauko zai zauna.
A ba zaman hutu ba ne, zaman sallah, zaman sallah, zaman hutu, zaman hutu.
Allah saka. Wanda idan mutum ya yi kabbara zai dawo ya zauna ɗin nan shi.
Bai halatta ba. Wato julusul istiraha, zama julusul istiraha cikin sallah, ni a ɓangare na da ɓangaren duk malaman sufaye bai halatta ba.
Eh.
Bai halatta ba sam. Mu ba ruwanmu da man jalsatul istiraha, jalsatul istiraha ba layin ba ne. Ba mu yarda da shi ba, ba ma yi. Mu a gurinmu ma ƙari ne a sallah. Ba daidai ba ne.
Allah saka.
In ka ɗauki hadisin kana yi, a sauka lafiya. Allah sa mu dace. Ni ban ce sallar ka ta ɓaci ba, amma mu a gurinmu ba ma yi.
Sai mai tambaya na ƙarshe sai mai tambaya na ƙarshe yake cewa menene laifin wanda baya haɗa sahu a sallah, misali ba a haɗa kafa da shi, sannan kuma menene muhimmancin
Amin da Rasulullahi. To gaskiya duk mutumin da baya haɗa sau a sallah ya yanke alherin cikin sallah. Allah ya sauke. Allah ya sa annabi ya cece mu da alqur'ani. Allah ya gafarta mana. Ubangiji ga mun taru a wannan guri, yadda muka taru a wannan guri Allah ka yafe mana. Allah ka sada mu da daren Lailatul Qadr. Masu itikafi Allah ya ƙara lafiya. Nafilan mu ta yau raka'a takwas sallama uku, raka'a
Sai wani yana kira akan karatun da ake yi bayan sallah din.
raka'a takwas sallama huɗu, raka'a takwas sallama huɗu. In an karanta Fatiha a karanta inna a adaina kal kausar kafa uku. In an yi sallama ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu cikin tasbih. Na menene?
Shi wanda yana roƙon shiri kamar yadda da ake karatu bayan sallah ɗin nan da ake zama, yana roƙon shi a dawo da wannan.
Eh. To wuni na roƙon nan Allah karatun da ake bayan sallah, kila ma sunan shi malam Babawo. Bayan sallar nan don Allah a dawo da karatun bayan sallah, insha Allah za mu dawo. Muna ma da karatun wani littafi ne muke, in Allah da duk za mu dawo da su. Abin da ya yanke mun karatun a shifa da lura malam babba. Muna kan yi da jikin malam ya taso muka tafi Kaduna jinya, daga nan kuma sai na zama sakare, sai ban ƙara dawowa ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda daga bayan sallar nan za mu dawo da duk karance-karancen mu alfarman Annabi Muhammad. Allah ka biya bukatun mu, Allah ya amsa dukkan addu'o'in mu. Masu wayoyi a ɗauka. Bismillah.